Yau shugabannin Iran na fuskantar jarabawa mafi tsanani tun bayan juyin juya halin shekarar 1979 wanda ya kawar da tsohon tsarin sarauta. Zanga-zangar da ta girgiza ƙasar ta shiga sabon yanayi, tsoro, shiru da jini da suka mamaye wasu titunan. Sai dai tambaya a nan shine, shin wannan ne lokacin rushewar tsarin da ya shafe fiye da shekara 40 yana mulki a Iran? Ko kuwa gwamnati za ta sake murƙushe wannan adawa kamar yadda ta saba yi a baya? Kafin ku ji cikakken rahoton, ga wasu kanun labaran. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar da harajin kashi 25 cikin 100 kan duk wata ƙasa da ta ci gaba da kasuwanci da Iran. Sannan za ku ji cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana kanshi a matsayin shugaban ƙasar Venezuela. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. Shugabannin Iran na fuskantar ƙalubale mafi girma tun bayan juyin juya halin shekarar 1979. Wannan karo martanin gwamnati ya fi tsanani fiye da kowane lokaci. Gwamnatin Iran ta ɗauki tsauraran matakan tsaro kamar harbi da kama jama'a da kuma katse intanet a ƙasar gaba ɗaya. Wasu titunan da a baya ke cike da ihu da fushin jama'a yanzu sun zama shiru sakamakon harbi da kuma kama al'umma. Rahoton da BBC ta rawaito ya nuna cewa a ranar Juma'ar da ta gabata cunkoso ya yi yawa sosai a Tehran, amma a daren kafin wayar garin asuba titunan ba kowa sakamakon harbe-harbe da kuma kama mutane. Haka kuma wani ɗan jarida daga Iran ya ce duk wanda ya fita kan titi a yanzu kamar ya sayi mutuwa ne da kuɗinsa. A lokaci guda kuma barazanar waje na ƙara tsananta. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na ci gaba da yin barazanar ɗaukar matakin soja watanni 7 bayan hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai kan muhimman cibiyoyin nukiliyar Iran a yaƙin da ya shafe kwanaki 12 ana fafatawa tsakanin Iran da kuma Isra'ila. Duk da cewa Trump ya ce Iran na neman komawa teburin tattaunawa, amma kuma ya jaddada cewa zai iya ɗaukar mataki mai ƙarfi kafin a fara kowace irin ganawa. Sai dai masana na cewa Iran ba za ta taɓa amincewa da bukatun Amurka ba, musamman batun daina sarrafa uranium gaba ɗaya, wanda ke da matukar muhimmanci ga tsarin mulkin addinin ƙasar. Sai dai tambaya a nan shine, idan har tattaunawa ba za ta warware wannan matsala ba, to me zai biyo baya? Masana sun bayyana cewa ko da gwamnati ta iya murƙushe wannan zanga-zanga, amma ba ta da hanyoyin da za ta iya inganta rayuwar al'ummar Iran sakamakon takunkumi, lalacewar tattalin arziki da cin hanci a ƙasar. A yanzu dai ana samun wasu rahotanni da ke fitowa daga Iran duk da katsewar sadarwa, wanda suke nuna cewa asibitoci sun cika da waɗanda aka harba. Wasu bidiyoyi kuma sun nuna wuraren ajiye gawarwaki na wucin gadi wanda ya cika da gawarwaki. A cikin 'yan makonni kaɗan, rahotanni na nuna cewa adadin mutanen da suka mutu ya riga ya zarce adadin mutanen da suka mutu a zanga-zangar 2022 zuwa 2023, inda aka kashe kusan mutum 500 a cikin watanni 6. Yanzu kuwa an ce fiye da mutum 20,000 aka kama a cikin lokaci kaɗan. Sannan gwamnatin ƙasar bata musanta zubar da jini ba, har ma kafafen yada labaranta na nuna gawarwaki, amma suna kiran masu zanga-zanga da 'yan ta'adda da kuma masu tayar da hankali. A yanzu dai wannan rikici na Iran ya wuce matsalar tattalin arziki, ya koma rikicin tsarin mulki. Zanga-zanga ta fara daga kasuwa bayan faduwar darajar kuɗi da hauhawar farashi kusan kashi 50 cikin 100, wanda da farko gwamnati ta yi sassauci, ta yi alkawarin tattaunawa da al'umma, har ma ta baiwa jama'a tallafin kuɗin da ya kai dala 7 a duk wata, amma hakan bai hana fushin jama'a ya ƙaru ba. Sannan masu sharhi suna cewa idan fushi da ƙarfi suka haɗu akan tituna, sauyi na iya zuwa daga ko'ina. Amma dai a yanzu Iran na cikin tsaka mai wuya a tsawon tarihinta. Abin jira a gani yanzu shine wa zai yi nasara. Yanzu kuma bari mu duba sabon harajin Trump da zai girgiza kasuwannin duniya, inda a yau shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar da cewa zai kakaba harajin kashi 25 cikin 100 ga duk wata ƙasa da ta ci gaba da kasuwanci da Iran. Sannan Trump ya ce harajin zai fara aiki nan take ba tare da fayyace wanne irin kasuwanci harajin zai fara aiki a kai ba. A wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Trump ya ce duk ƙasar da ke kasuwanci da Jamhuriyar Musulunci ta Iran za ta biya harajin kashi 25 bisa duk wata hulɗa da take yi da Amurka. Ya kuma ƙara da cewa wannan umarni na ne na ƙarshe, babu kuma ja da baya. Har yanzu dai fadar White House bata bayyana waɗanne ƙasashe za su fi shafa ba, amma bayanai na nuna cewa China ce babbar abokiyar kasuwancin Iran, sannan sai Iraki, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Turkiya da kuma Indiya. Wannan mataki ba kawai na tattalin arziki ba ne, saƙo ne na siyasa mai ƙarfin gaske. Sabon harajin ya zo ne bayan da Trump Ya yi barazanar kai harin soja idan gwamnatin Iran ta ci gaba da kashe masu zanga-zanga. Kakakin fadar White House ta ce har yanzu dukkan zaɓukan da Trump ya bayyana, ciki har da hare-haren sama, na kan teburi. A yanzu dai takunkumin ƙasa da ƙasa kan shirin nukiliyar Iran sun riga sun raunata tattalin arzikin ƙasar, tare da matsalar cin hanci da kuma rashin kyakkyawan shugabanci. Yanzu kuma bari mu duba Trump a matsayin shugaban Venezuela. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya jawo cece-kuce a duniya bayan da ya wallafa wani hoto a shafinsa na Truth Social, inda aka nuna shi a matsayin Acting President of Venezuela, wato muƙaddashin shugaban Venezuela. Wannan saƙo ya bazu kamar wutar daji, sannan ya tayar da muhawara a tsakanin masana siyasa, gwamnatoci da kuma jama'a a sassa daban-daban na duniya. Lamarin ya zo ne kwanaki kaɗan bayan da Trump ya rattaba hannu kan wata dokar gaggawa, wato executive orders, wanda ta ayyana halin gaggawa na ƙasa domin kare kuɗaɗen man fetur na Venezuela da ake ajiyewa a asusun baitulmalin Amurka. A cewar fadar White House, dokar ta haramta duk wani yunkurin kotu, kamfanoni ko mutane masu zaman kansu da su yi amfani da kuɗaɗen man fetur na Venezuela da ke hannun Amurka. Sannan an bayyana waɗannan kuɗaɗe a matsayin Foreign Government Deposit Fund, kuma za su ci gaba da kasancewa a kulle sai dai idan gwamnatin Trump ta ba da izinin kai tsaye. Dokar ta soke duk wasu tsofaffin umarni da za su iya ba da damar mu'amala ko canja waɗannan kuɗaɗe. A taƙaice dai, Amurka na cewa kuɗin Venezuela ne, amma ita ce ke riƙe da su, kuma ba wanda zai iya taɓa su sai idan ta ba da izini. Wannan yasa wasu ke tambaya, shin kariya ce wannan koko iko ne a ɓoye? A gefe guda kuma, ofishin jakadancin Amurka ya gargaɗi 'yan ƙasar ta cewa halin tsaro a Venezuela ya taɓarɓare matuƙa da gaske. Suka kuma ba da shawarar da kada wani ɗan Amurka da ya yi tafiya zuwa ƙasar Venezuela a wannan lokacin. Sannan waɗanda suke ƙasar su bar ƙasar nan take. Tun daga shekarar 2019, Amurka ta janye dukkan jami'an diflomasiyya daga Caracas, tare da dakatar da ayyukan ofishin jakadanci a ƙasar. Sannan a ranar 3 ga watan Janairun 2026, rundunar sojojin Amurka ta ƙaddamar da wani sumame na musamman a Caracas, wanda ya kai ga kama shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro tare da matarsa Cilia Flores. Rahotannin sun ce sojoji na musamman na Amurka guda 200 sun shiga sansanin soja na Fort Tiuna da asusuba, inda suka fitar da Maduro da matarsa da ƙarfin soja. Bayan cafke Maduro, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fara canza duk wata maganar da ya yi a baya, ya kuma koma batun man fetur ɗin ƙasar, albarkatun ƙasa da makomar tattalin arzikin Venezuela. Wanda hakan ya sa masu sukar Trump ke cewa yaƙi da miyagun ƙwayoyi kawai uzuri ne, amma a zahiri abin da ke faruwa shine fafutukar iko da albarkatun man fetur da tasiri a yankin Latin America. A yanzu kuma an fara tattaunawa da manyan kamfanonin man fetur na Amurka kan sake gina ɓangaren makamashi na Venezuela, yayin da ake maganar sassauta wasu takunkumi domin fitar da ɗanyen mai zuwa kasuwannin duniya. A ƙarshe tambaya shine, shin wannan yaƙi ne da fatauci da miyagun ƙwayoyi ko yaƙi ne domin mallakar arzikin man wata ƙasa? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.